أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم, ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 5 da watan Rabi'in al'akhir, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai ya dace da 8 da watan 10, watan Oktoba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a yammacin kowace rana ta Asabar, ta Talata a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 107 a jerin darussan da muke gabatarwa na tafsirin Alkur'ani duk mako, kuma shine darasi na shida a cikin wannan sura mai tarin fawaid, Suratu Ali Imran. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan karanta Alkur'ani daidai, ya kuma muna arziki da fassara sa daidai. Ubangiji muke roƙo ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Allah subhanahu wata'ala ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. A satin da ya gabata mun kwana a aya ta 13 a wannan sura ta Ali Imran. Faɗin Allah subhanahu wata'ala: قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Yau za mu tashi aya ta 14 in Allah ya yarda, kuma shine darasinmu na yau, wannan ayar guda ɗaya. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan istinbatin fawaidikin da ke ciki. Aran mu sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawat, an ƙawata wa mutane son shawa. Ubangiji ya sanya ko an ƙawata wa mutane son shawa na daga mata da kuma 'ya'ya maza da kuma dukiya mai yawa abun tarawa daga azurfa da kuma zinariya da ma dabbobi da suke daidaitattu na alfarma da kuma dabbobi da kuma abin da tsirrai yake fitarwa. Allah ce duka wannan watan ƙawace ta rayuwar duniya. Ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawar makoma tana wajensa, shine aljanna. Malai suka ce kalmar zuyyina linnasi da Allah ya ce zuyyina linnasi, da farko da fi'ili ne mabniyu liman lam yuzkar fa'iluhu. A larabci akwai abin da ke kira al-mabniyu lil majhul, amma dai ta'adduban lil qur'ani kuma al-qur'ani ba a cewa mabniyu lil majhul al-qur'ani, sai a ce mabniyu liman lam yuzkar fa'iluhu. An gina fi'ilin akan ba a ambaci waye ya aiwatar da aikin ba. Allah ce dai su gina linnasi, an ƙawata wa mutane. Waye ƙawata wa mutanen? To Allah subhanahu wata'ala bai ambace shi ba. Shi ne Allah ya yi bayanin cewa an ƙawata wa mutane, sai ya yi bayanin abin da aka ƙawata. Abin da aka kawa musu shine son shawa, an sanya musu shawa ta mata da kuma 'ya'ya da abin da kuma Allah ya ambata guda shida. To a nan malamai sun yi saɓani akan wanda ya ƙawata, waye ya ƙawata. Fahimtar malaman tafsiri guda biyu ne akan wannan wuri. Wasu suka ce na farin zuyyina linnasi hubbu shahawat, wanda ya ƙawata shine Allah subhanahu wataala. Allah shine wanda ya ƙawata wa mutane wannan son shawa na mata da kuma 'ya'ya da abin da shi Allah ya bayani a wannan ayar. Suka yi dogaro da fadar Allah subhanahu wataala da Allah yake faɗa a cikin suratul Kahf cewa inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Ubangiji ke cewa inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, musu Allah mu muka sanya duk abin da yake doran ƙasa, abin da yake a wannan ƙasar, Allah ce zinatan laha, ƙawa ce gare ta. Jama'a mun fahimta? To dogaro da wannan aya suka ce wanda ya ƙawata wa ɗan annabi Adam wa'annan ababen shine Allah subhanahu wata'ala. Wasu suka ce a'a, daga cikin masu wannan fahimtar ta cewa Allah ne akwai Umar dan Khattab, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam al-Bukhari ya ambaci wannan ƙarƙashin wannan ayar a cikin tafsirinsa. Zance na biyu su ne su Al-Hasan al-Basri, suka ce al-muzayyin huwa ash-shaytan la'natullahi alayhi, wanda ya ƙawata wa mutane son shawa na daga mata da dukiya da wacece, wannan shine watan shidan shine ya ƙawata musu. Dogaro da fadar Allah subhanahu wataala wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, cewa shidan yana ƙawata musu duk abin da suke aiwata ba, kuma liya suddahum an sabilillahi, dan dai ya kauda su game da tafarkin Allah subhanahu wataala. To malai suka ce idan muka ɗauki wa'annan ayoyin ko zantukan nan guda biyu, zancen farin cewa wanda ya ƙawata shine Allah subhanahu wataala, zance na biyu kuma shine shedan, to sai mu ce tabbas duka wa'annan zantukan suna nan ba sa cin karo da juna, akwai ta inda suke haɗuwa, amma idan mutum yayi tunani. Suka ce hanya ta farin da wa'annan abun za mu faɗa, sai mu ce Allah subhanahu wataala ya ƙawata wa dan annabi Adam bil ijari ta hanyar samar da shi, samar da wa'annan abun Allah ya ƙawata wannan abun ne. Kamar da Allah ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, samar wadda Allah ya dan annabi Adam kawace Allah yayi. To wannan ta hanyar wannan zinar kin, ta hanyar samar da shi da kuma shiryar da shi da kuma morar da shi, ma'ana ana yayi ya zamanto yana da amfani. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine tazyinin Allah game da wa'annan ababen. Wasu da suka ce kuma shedan, suka ce to abin da za a faɗa shi shedan, tazyinin shedan yana kasancewa ne ta hanyar alwaswasa, ta hanyar sawa mutum waswasi a zuciya da kuma makirci da kuma ya ƙawata masa yin wayannan ababen ba tare da ya nuna masa roman abin da kuma amfaninsa ba. Ashe kaga idan ka fahimta da Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa, Sai ka ce ubangi subhanahu wataala ya ƙawata abin da ke doran ƙasa ne dan amfani, amma shi dan yana ƙawata wa mutane kuma dan me? Dan cutarwa da kuma sanya waswasi a cikin shi. Yasa za mu ga duk abin da Allah ya ambata a nan, akwai inda suna da amfani kuma suna da cutarwa a wani ɓangare. Ina fata mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sai Allah ce zuyina lin-nasi hubbu shahawat. Kalmar hubbu, me yake ne da ma'anar al-hubb? So da Hausa. Masu ga ce al-hubbu halatu min al-injizab al-atifi wal jasadi alladhi yash'uru bihi al-insan ittijaha tarf al-akhar. Abinda ake nihi da so wato shine wani yanayi ne da yake jayo tausayi da kuma na jiki, da kuma tausayin da mutum yake ji a zuciya, da yake bayar da wannan tausayin ko kuma tausayawa zuwa ga wani ɓangare na daban. Ma'ana soyayya ba ta takaita ba ga iya mace kaɗai, a'a. Zaka ga mutum yana son abin da yake so, ko kuɗi ko ƴaƴa ko wani abu, sai zamanto yana da alaka da shi wannan abin, santimakin yana jansa zuwa ga wannan abin da yake ƙauna. Sai Allah ya ce ash-shahawat. Kalmar ash-shahawat a Qur'ani ta zo da siga daban-daban. Wani lokaci za ta zo da siga ta madi, wani lokaci ta zo da siga ta mudari, wani lokaci kuma za a kata a masdari. Amma abin da malamai suka tattara akan kalmar ash-shahawat, kalmar shawa da Allah ce zuyina lin-nasi hubbu shahawat, daga cikin malamai muka ɗauka al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa idan ka ce ash-shahawat hiya mailul nafsi ila ma yulaimuha, shine karkacewar rayuwa zuwa ga abin da take da buƙata, kuma yake jin daɗin kallon wannan abun. Yace wani lokacin ma har mutum ya karkace zuwa ga abun da yake haramun, shine ma'anar shawa. Ma'ana abun da ake yi da shawa shine abun da zuciya take karkata zuwa gare sa, wanda yana natsar da wannan rayuwar. Ina fatan mun fahimta. Sheikhul Islam Al-Uthaymeen alaihi rahmatullahi ta'ala ya zo akan ta'arifin kin al-shahawat, sai yake cewa hiya ma tumilu ilayhi min ghairi ta'aqqulin wala tabassurin wala mura'ati lidin wala mura'ati lil muru'ah. Abinda yake ne da shawa, ya ce shine abin da yake karkata da dan Annabi Adam ba tare da ya sanya yayi tunani da hankali ba, ko kuma ya sanya basirarsa da lura ya duba, sannan kuma baya tunani game da addini da kuma watan zamantakewa wasu ɗan Annabi Adam. Ma'ana ita shawa dai a wani abu ne da ke sa mutum ya karkace, wanda baya baka damar ka tsaya kai tunani, kuma baya baka damar ka tsaya ka auna abun a hankali, ko kuma ka auna sa a shari'a ta addini. Duk abun da zai zo ya karkatar da kai kai tsaye ba tare da ka natsu ka yi tunani akan wannan abun da ɓangaren rayuwa da kuma ɓangaren addini, to wannan abun ana kiransa da shawa. Da wannan ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa al-ghaflatu wash-shahwa aslu ash-shar. Yace kaga gafala, rabkanuwa da shawa shine tushen duk wani sharri a duniya. Tushen duk wani sharri da yake abkuwa a duniya abu guda biyu ne, inji Sheikhul Islam. Yace na farin al-ghafla shine mutum ya rabkana akan abin da ya kamata yi, mutum ya rabkana a wani biyu kuma shawa. Kuma idan ka tsaya ka lura, ka sa natsuwa da hankali a cikin a wannan zancen, zaka gano duk wani sharri da yake faruwa a duniya an yi sako-sako ne akan abin da ya kamata a kiyaye ba a kiyaye ba, ko kuma a zuciya ta karkace ne akan wani abu wanda wannan abun bai kamata ba ta mika jayuwarta gaba ɗaya ba tare da ta yi controlling addini ba da kuma rayuwarsa ta kasa zuwa ga halaka. Ina fata mun fahimta. Yace da haka shawa da gafala su ne tushen dukkanin wani sharri a rayuwa. Suke cewa wa qala ash-shahwatu wal ghadab mabda'u as-sayyi'at. Yace kuma idan mutum yana son ya zamanto tantirin dan iska a duniya, ku ji da kyau, idan mutum yana son ya zamanto tantirin dan iska a duniya, abu guda biyu suke jansa zuwa ga lalacewa. Yace na farin al-ghadab, saurin fushi, dokar mataki a wushi, sannan kuma wa shahwa da kuma da shawa. Shawa tana kai mutum zuwa ga aikata abin da yake mummunan abu. Yanzu duk wanda yake yin zina, shawa take jansa zuwa ga aikata wannan abun na zina. Wanda ke shan giya, shawa ce take jansa zuwa ga ya ji miye ake ji a ciki ya sha. Ina fatan fahimta. Da sigari ma haka, duka shawa ce. Haka idan ka doka wanda suke kashe mutane, kushi ne galiban, kushi ne ke ja mutum zuwa ga kisa, kushi ne ke ja mutum zuwa ga Ababen da ba su kamata ba, sai zamanto yana tafiya Allah shu'uri, baya da conscience, baya iya watan yayi control kin kasa. Da wannan ne shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi yake cewa laysa shadidu bis-sar'a, innama shadidu man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba zarinta bace ka dinga dokar mutane kana ajewa a yaƙa a kokowa, ka cire mutum sama, ka cire na gwado ma Allah na aje shi, ba shi ake kira zarumi ba. Wanda ake kira jarumi a cikin al'umma jama'a shine wanda in aka bata masa wushi zai iya control, ya lura da zuciyarsa, ba zai abin da zai sa su da sani ba. Idan mutum yana dokar hukunci a cikin wushi, to galiban abin da ke zawatuwa na dama ne ake yi. Fa asbaha min an-nadimina, kamar da kisa ta zo ta iyan Annabi Adam. Kaga ƙarshen yayi abin da cikin wushi, sai Allah ya ce sai ya waye cikin mi, cikin masu nadama. Ashe idan mutum yana son ya lalace, ko kuma tushen lalacewa na rayuwa abu guda biyu ne, shine zartar da al'amari cikin wushi da kuma biyar shawa ta rayuwa. Allah ya tsare mu. To sai Allah subhanahu wataala ke cewa zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i. An ƙawata wa dan Annabi Adam son shawa, karkacewa, ma'ana ya dinga karkata ba tare da controlling hankali ba da kuma addini da addini. Sai Allah ce minan nisa'i, abin da aka sa masa son kuma yake shawar abin, sai Allah ce minan nisa'i, na daga mata. Kalmar annisa kalma ce da ta ƙunshi, tana nufin mata. Allah subhanahu wataala ya sanya wa dan Annabi Adam shawa, atifa ce da take a jikin dan Annabi Adam, cewa akwai shawa tare da dan Annabi Adam, wanda ma har ana ganin idan baka shawar su wa'annan mata sai zaman to kana cikin marar lafiya, a ce ka je ka nemi magani. To me yasa Allah subhanahu wataala ya fara da minan nisa'i? Mana suka ce ba da Allahu bin nisa'i li'anna al-fitnata bihinna ashadd. Ubangiji ya fara ambatar mata ne saboda fitinar mata ta fi kowace fitina musiba a duniya. Ba wata musiba, wata fitina a duniya da ba ruwanta da liman, ba ruwanta da ladan, ba ruwanta da alhaji, ba ruwanta da dan agaji, ba ruwanta da wannan ustazu ne kamar fitinar mata. Su ba sa gane ka, ba duk matsayin ka a duniya. Yanzu ka an yi tarihi, akwai mutanen da idan ana son a ka ƙarshen su a duniya, dama idan aka tashi maka walakanci na ƙarshe a duniya, in ana son maka walakanci na ƙarshe a duniya, to halaka da mace. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Taymiyyah yake cewa idan aka jarraba mutum da mace ya ƙetare jarrabawar, to ko wajen Allah mutum ne mai imani. Idan aka jarraba mutum da mace ya ƙetare jarrabawar, ko wajen Allah mutum ne mai imani. To sai Allah ya fara da mata saboda sun fi kowa fitina, kamar da tabbata a hadisi na al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala, annabin Allah yana cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala ar-rijali min an-nisa'i. Annabin Allah ce ban bar wata fitina ba a bayana, ban bar wata fitina ba a bayana wanda adarru ta fi cutarwa, mafi cutarwa wa mazaje, tana cutar da maza, tana wahalar da su, tana gasa musu aya a hannu, tana taza musu kwalwa kamar mata, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma idan ka tsaya ka aje hankali kai tunani, sai ga duk faɗi tashi da kake akan mata kake yi wallahi. Haka ne, duk faɗi tashin namiji, kaga mutum ya tashi daga Tawa ya tafi Libi saman karande, wallahi da mace ne. Ba ga ba ne, eh, gida da mace kawai ya je ne dai, wani ma ba gidan ba dai ya samu ne kasa ɗakin ya kai valiskin. Kaga mutum ya tattake ya shekara 10 ba shi ƙasar nan yana bida don dai mace yake yi. Kuma sai ta ƙara canje duk abin da ka tara, kuma ta ce ba ta son ka. Ba ga wani ma taraktu fitnatan ba'di adarru ala nisa ala rijali min an-nisa'i. Babbar wata fitna ba a bayana da take ita ce mafi cutarwa wa maza kamar fitinar mata. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce ittaqud dunya wattaqun nisa. Ittaqud dunya, ku yi hankali da duniya, ku yi taka tsantsar game da sha'anin rayuwa ta duniya. Sai ce wattaqun nisa, kuma ku yi hankali da mata. Eh, ba a baiwa mace amana 100 bisa 100, wallahi wawanci ne da sakarci. In kana son ka aure damuwa a zuciyarka, ka zamanto cikin damuwa ta ƙarshe, to ya zamanto ka baiwa mace confiance 100 saman 100.
Idan za ka miƙa wa mace jayuwarka gaba ɗaya 100 saman 100, ina mai rantse maka da Allah ka yanke kazar wahala. Ko kun fahimci karatun? Idan baka fada ƙwarai ba, to ka sanya za ka yi shi da kinta, amma ka shiga ɗari, ka shiga gaba ɗayan, malam, wahala za ka yi. Wallahi in hadda kake gaba ɗaya za ta tarwatsa maka da haddarka. Eh, ku tambaya yaran musu ba ga muku. In hadda kake yi, mace da kawai ta kai, malam, mun zauna da wani a jami'a, wallahi abin ko da ya zo hafizi ne, ya haddace Qur'ani ciki da waje, ba a shakku game da haddasa. Malam, kawai sai shiga soyayya da wata yariya, kan ajima da nisbin diya ce shi. Wallahi eh, ta ne kan sallah ana yi muna, ana yi ne muna kabli da ba'aci. Eh, ana yi muna kabli da ba'aci. Eh, ta kai ƙarshe da aka ce wani ya haƙuri game da bar wannan sallar, saboda musu ya saka su dali. Kasuwanci ne wanda babu riba a ciki. Eh, ba riba a ciki. Allah ya rufa mana asiri. Yace ittaqud dunya wattaqun nisa. Ku yi hankali da sha'anin duniya, ku bi duniya a hankali, ba a mata gaba gaba. Eh, ba a wa duniya gaba gaba, ka bi ta a hankali. Sai ce kuma wattaqun nisaa, ku kiyaye mata, ku tsoraci mata, ku yi kayya kayya, ku yi kabba kabba da sha'anin mata. Sai ce ku sani ba, farkon fitinar Banu Isra'il Allah ya jarrabe su da mata ne. Farkon fitinar Banu Isra'il Allah ya jarrabe su da mata ne. To da wannan masu ka ce fitnatun nisa'i ashaddu min jami'il ashiya. Fitinar mata tafi kowace fitina zama fitina a duniya. Eh, tafi kowace fitina zama a duniya, fitina a duniya ga ɗa namiji. Ba wani abu da ke shi za ga ba a ɗabi'a naturally da Allah ya halicci ɗan annabi Adam namiji, ba wani abu da yake juya sai ya sarrafa sa duk girma sa kawai mace. Ba wani abu da yake juya ɗa namiji ya karyar da shi ƙasa ya zama da shi wallahi kamar mace. Eh, daga Fir'auna ma da yake shine Allah ta'ala min al-musrifina, amma da aka cewa dai qurratu aynun li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, wallahi bi yayi arama. Tana magana ga ta kare masa jiki gaba dai an kare da Fir'auna. Kai, in Fir'auna duk tsagerarsa ta za a yi masa magana ya saurara, kuma wace ce? Wallahi mace ce. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wani lafiya. Suka ce to fitinar mace tafi kowace fitina zama fitina a duniya. Ai ba a banza ba annabin Allah Annabi Yusuf yayi addu'a illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilina. Allah in dai baka tsaye daga makircin su ba, eh, in baka tsaye daga makircin su ba, na abuka musu kuma na zama cikin mutane wanda suke na biye ma abun da suke buƙata, sannan kuma na waye gari cikin mutane jahilai. Wani bawan Allah ne yake rubutu game da sha'anin mata, ya ce shi ba zai yi aure ba, ya ce la atazawwaju hatta ajma'a makayidin nisa, ya ce ni ba zan yi aure ba sai na tara makircin mata. Sai ya tattara. Rubutu yake, ya rubuta littafai, ya ta rubutu, biya yake gari akan gari, yana bincika, yana bincike, yana bincike, yana bincike. A ƙarshe malam da ya zo wani gari, an sauke su a matsayin bako, kuma gidan mai gari. Sai matar mai gari take tambayarsa wayannan kiran littafan ba, sai ya ce masa ai ni ba za ki wahalar da ni ba, dan na tara duka wannan karatun da ke gari makircin ku ne na rubuta. Eh, makirce makircen ku ne daban-daban aka gayi min na rubuta. Shi na san makircin mata ƙwarai da gaske. Ta ce haka zancen yake. Kawai sai ta shirya masa wata hila dan ta gwada cewa ba duka ya san makircin mata ba, ya san dai abin da ya sani. Eh, ya san abin da ya sani. Mai gari yana waje da al'umma, ita kuma tana cike tare da shi. Malam, kawai sai ta ɗauko abinci sai ta watsar da abinci kawai. Da jin kwararren kwano sai aka shigo lafiya. Kafin a shigo take cewa fa in na ga dama a nan fa sai dai ka zama to gawa. Eh, dan zan ce kawai kayi ƙoƙarin nema na da kuma na abun nan kinta. Gashi a hannun bace dole sallama. Eh, akwai wanda shi ma da ya rubuta makirce makircen da ya rubuta, da ya zo zai wuce sai ga ƴan mata a bakin rijiya suna jan ruwa, sai ya ce su bashi ruwa ya sha. Ya ce ai shi ba yadda za a mata ja hankalinsa saboda wannan rubutu duka kan mata ne. Sai wata ta ce in ga littafin gani, tana miƙa masa sai ta zuba cikin ruwa, ta ce wannan makirci baka san da shi ba. Eh, wannan dai baka karance shi ba. Allah ya rufa mu da asiri, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To sai Allah subhanahu wataala ya saba ya fara da musiba da fitina ta mata, da fitina ta mata.
Wanda suke aure na shawa.
Za mu zo a kai. Malike cewa to a cikin wannan fitina ta matar, Allah ya jarrabi mace, tana da fitina guda biyu ce. Tana fitinar ɗin Annabi Adam. Akwai fitina guda biyu tare da mata, akwai fitina guda ɗaya tare da ƴaƴa. Fitina take tare da mata, to idan ba Allah ya taimake ka ba, na fara sai da sanya ka yanke zumunta. Mace na sa mutum ki danginsa, haka ne jama'a? Ta raba ka da kowa naka. Mahaifiyarka ma ba ta da damar zauna da kai ta fira, babanka haka, danginka haka, sai da mutu ta hana ma kowa watan alaka da kai. Abu na biyu, sannan kuma Allah yana jarrabin mutane da mata ta hanyar ƙoƙarin tarawa matan kuɗi ta hanyar halal ko kuma haramun, dan dai ya samu yardar su. Saboda su matan daga cikin ɗabi'ar su suna buƙatar namiji yayi hidima akan su kware da gaske. Wani sha'i da ke cewa: fa in tas'aluni bin nisa'i fa inni khabirun bi adwa'in nisa'i tabibun, ala la yuhibbna man qalla ma lahu wala man shabba ra'sahu wa qawwasa. Yace idan kuka tambaye ni game da sha'anin mata, to fa inni khabirun bi adwa'in nisa'i tabibun, ni fa game da rashin lafiyar mata to ni cikakken dokta ne akai. Yace ku ji da kyau, ala la yuhibbna man qalla malahu, su fa mata ba su ka mutu wani ba su ga son mutumin da bai da kuɗi da yawa ba, wanda kuɗin su sai kaɗan. La yuhibbna man qalla malahu, inda ba aljunka bai da yawani, to ba a cika rubibi a kanka ba. Eh, ko da ku ustazu kake, ko da tilawa kana magana kake, khawun tana faɗuwa, wallahi inda baka da kodala baka ba sa gane ka. Eh, ba sa gane ka. Nemi kuɗi kawai malam. Allah ya rufa mana asiri. So kuma fitinar ƴaƴa shine ƙoƙarin tara musu dukiya saboda goben su. Sai ga mutum ya ce wai kuɗi, wai shagon nan na yaran gani, ka ji sakarci. Wai kaga mutum yana wahala, yana ne akwai wanda ba zai taso, wallahi a wuni ba zai ya tara kuɗi na fita hankali, amma jaka biyu ya kashe wa kansa ba zai iya ba. In ka taba sai ya ce ai kuɗin nan na yaran gani su ne ake taima wahala. Wannan kana ta musu wahala, wallahi sun saka kuka. Halarci da kanka kawai ka more. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wani lafiya. To amma idan ya kasance shawar ka wa mata ta dan ka kare kanka ne, ka kare mutuncin kanka, sannan kuma ka samu ka ƙara wa al'ummar manzon Allah yawa, to wannan abu ne wanda musulunci yana ƙauna kuma ana fatar ana son wannan abun. Ina ma fata mun fahimta. Amma shawa ta irin kai soyayya da wannan karbo da wancan kai, wannan haramun ne a musulunci. Amma shawa ta ka aura ya zamanto ka sanya ta a ƙarƙashin igiyar ka, to wannan abu ne wanda musulunci yana maraba da shi, yana karantarwa ma, yana kwadaitar da kowa ya ƙoƙari ya irin wannan ya wannan abun. Da wannan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ke cewa: inna khayra hadhihi al-umma kana aktharuha nisaa. Yace mafi wanda suka fi kowace alkhairi a cikin wannan al'umma, ko kuma alkhairin wannan al'umma, tace al'umma mutane suka zama su fi kowa yawan mata. Ba'ana yawan mata cikin al'umma na aure to daga cikin alkhairin wannan al'ummar. Bal ma suna fassara wannan hadisi cewa yana karantar da cewa ai gidan da ke da mace guda huɗu to yafi gidan da ke da mace guda uku alkhairi. Kuma wallahi ko a wajen Allah haka ne. So da idan kana da mace guda huɗu, in har ka da halin kula da su, to duk wanda ta ci abinci sai Allah ya rubuta maka lada duk ƙetar su wallahi. Eh, wallahi duk ƙetar su sai an rubuta maka lada. Ina fatar mun fahimta. Da haka mafi alkhairin wannan al'umma su ne al'ummar gidan da aka fi yawan mata a ciki, gidan da aka fi yawan mata. Kaga yana nuna cewa ashe a tara mata da yawa, in har za a iya kula da su, za a iya kula da haƙuƙuwa, to wannan abu ne wanda musulunci yana buƙatar sa, ko musulunci ya karantar da wannan, domin akwai abin da ake duba ma a rayuwa na kare mutunci na musamman wasu su wa'annan matan. Hadisi na biyu, annabin Allah ya cewa ad-dunya mata'un, ita duniya ɗan ƙaramin jin daɗi ne, wani bigiri ne da ake ɗan morewa a ɗan ji daɗi, amma kaɗan ne wanda ke gushewa. Sai ce wa khairu mata'iha almar'atu salihah, mafi alkhairin daɗin duniya, mafi jin daɗin rayuwa ta duniya shine Allah ya baka mace ta gari. Mace ta gari ce babban jari da Allah yake arzakta ɗan Annabi Adam da ita. Abu Aswad ad-Du'ali alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗalibin Abu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, Ya tara ƴaƴansa yana musu nasiha, ya ce wa ƴaƴansa, na kyautata tarbiyyar ku bai kafin na haihe ku, kuma na tarbiyyanta da ku bayan na haihe ku. Suka ce, ya baba, mun san irin tarbiyya da ka ba mu kafin bayan ka haihe mu, ka sanya mu halarci alqur'ani, muna ɗabi'u nagartattu da makamantansu. Ya kai mahaifin, wace tarbiyya ce ka ba mu kafin a haihe mu? Sai ce, ikhtartu lakum umma salihah, na zaba muku uwa ta gari. Ashe uwa ta gari ba ƙaramin alkhairi ba ne wa kanka da kuma ƴaƴanka. Shi yasa annabi Allah ke cewa wa khairu mata'iha almar'atu salihah, mafi alkhairin daɗin duniyar gaba ɗaya wallahi mace ta gari. Malam, duk abin da ka tara, in a ce duk tawa kai ke ba kowa kaya, kowa gunka yake amsar kaya, in ya kasance a gidanka matarka fitina ce, wallahi baka more rayuwar nan ba. In kana son ka more rayuwa malam, kai ne mace ta gari, Allah ya arzuta mu da su. Idan kana son ka more rayuwa ne, zaka ga ana tarerayyar ka. Ka san wallahi akwai matan da arama sun kabi sunan su na mata. Akwai mace da wallahi haka ne. Bari ba ku misali guda ɗaya. Karibi Khadija radiyallahu anha wa ardaha, ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Sai suka yi shekara guda ɗaya ɗaya da shekara 25 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da annabi. Shekara 25 ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana gidan manzon Allah, bai taba tunani ba, bai taba shawar ƙarin aure ba. Ai galiban fa yanzu mata ku ci da kyau. Wallahi alazim, mafiya yawan mazan yanzu suke borin ƙarin aure ba fa dan Allah ba ne ake ƙara auren. Saboda matsalolin ku ne na gidan. In ka kasa, wallahi alazim, in ka kasa namiji guda 100, kashi 80 da 15 da suke ƙara aure cikin masu ƙara auren ba dan Allah ba ake ƙara auren, dan dai musibar na gidan ne. Dan dai a samu sassauci. Allah ya rufa mana asiri. Kaga ko Allah wadarar naka ya lalace. Ai kamata ya ce mijinki ya ƙaro aure ne dan jin daɗin zama da ke, ba dan kina muna na masa ba. Ina ba ta mun fahimta. To annabin Allah yake cewa, to kamar ka tambaye manzon Allah wace ce almar'atu salihah, sai ce allati idza nazara in nazara ilaiha sarratuhu, in ya kalle ta tana kayatar da shi, tana kayatar da shi. A suka ce wannan yana cewa kamar ƴar wanka ce. Shi yasa in ka tashi aure kar ka aure kucaka kazama, ka tsaya ka darje, ka tashi cikin dare ka ta gaya wa Allah kana kuka. Wallahi in ba haka ba to da rana za ka yi kuka. Eh, in ba ka kuka ba dan Allah, na rantse maka da Allah, da rana kiri-kiri za ka dinga yin kuka. Eh, ka ga mutum shi kadai wanda bai sani ba bai sani ba. Wallahi malam, ai wallahi in ka kuskura ka auro ɗan daba ko, to wallahi ka shiga, na rantse da Allah ka shiga tara. Wai ba ku ga ana sallah mutum ana rukuyi mutum ya miƙe tsaye bai san kuna yi ba. Wallahi da sharri mata ne, duk sharri su ne. Kaga mutum an zauna tahiyya ya miƙe tsaye, baya dan a masallaci, ta addabe su a gida. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Yace to in nazara ilaiha asarratu, idan ta kalle sa tana ƙayatar da shi, yana jin yana gane cewa ya kalli mace, a kallo ya kalli mace, saboda ba ta wasa da kula da idanta, tana kula da tsabtata kanta ta hanyar yin kwalliya da ado. Wa in amaraha ata'atuhu, idan kuma ya bata umarni ya ce ai kaza, to baya sake maimaita maganar, kawai ta ƙare, yana cewa ayi an ƙare an aiwatar. Wa in ghaba anha hafizatuhu fi nafsiha wa malihi, idan kuma yayi bulaguro ya bar gidan, to za ta kiyaye dukiyarsa, ba ta albazaranci, ba ta banda. Ka san fa akwai matan da miji zai kawo madara dan dai a dinga dan sha da sahe, saboda ta kai katanyar ba kauya ta dinga mai gida tana sayarwa. Kai ka madara dan dai a dan more irin an tashi wa dan abun nan, kaga ta sayar da ita. Eh, ta yi tofi wai ga dala a amsa ta kadago kadago. Ai wannan sakirci ne. Shi yasa annabin Allah ya ce to in za ku aure, tazawwajul walud alwalud almalud alwadud alwalud, ku aure matan da suka kware a wajen soyayya. In ka tashi da safe, ga wata madara nan mai kabri tana jiran ka, ga wata Masar kwai na an hada ta, ita ba da kifi ba, ita ba da abin nan ba, kuma za a zama da kai sai ka ci, kuma za a baka kaci da kanka. La akwai matan da sun kai mata. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wani lafiya. Yace to in ghaba anha Hafizatuhu fi nafsihi, fi nafsiha wa malihi, ta tsare dukiyar kuma ta tsare masa karan kanta, ba ta mu'amala da mazan banza. An tabi Aisha, Allah ya kara mata yarda, game da annabin rahma Annabi Muhammad, tace: lam yakun shay'un ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minan nisa'i illa alkhair. Ba wani abu da manzon Allah yake so, yake ƙauna duk duniya bayan mata kamar dawaki. Bayan iyalinsa, matansa da gidansa, ba wani abu da manzon Allah yake ƙauna kamar me? Kamar dawaki. A wata ruwayar, ba wani abu da manzon Allah yake buƙata a rayuwa min alkhayl ahabbu ilayhi min alkhayl illa nisa. Ba wani abu da manzon Allah yake so a duniya bayan dawaki kamar mata. Yana nuna cewa ashe annabin Allah yana son matansa na gida. Jama'a, da ba sa kyautata masa, ba sa faranta masa da rai, ba sa yin abin da ya kamata, zai so su? Ai idan ka ga mace tana buga lambar 10 a zuciyar mai gida, ka san dan ƙwallo a rama ya kai cikakken dan ƙwallo, lambar 10 ake ba su a baya ko? To mace idan ta kai cika ta cikan mace a gida, to ta ɗauki lambar 10 a zuciyar mai gidanta. To idan ka ga mace bata kai wannan matsayin ba, to malam, wallahi akwai matsala. Sai ga wahala ta wahala mutum yake yi. Kaga mutum yana da ƙoƙarin bida, amma gaba ɗaya yara bai kai kawai ke girma, ya rayuwa ke kan yana ƙara girma. Allah ya rauka mana asiri. Sai Allah yake cewa wal banina, bayan soyayya ta mata, a wani hadisin annabi ke cewa an sanya min son a duniyar na ababe guda biyu, kubbiba ilai min dunyakum ithnain. A wata ruwaya sai ke cewa an-nisa'u wal itr, matansa na gida na aure da kuma da turare. Annabin Allah yana ƙaunar matansa na gida, kuma sun kai mata ne wallahi. Wata rana Zainab, Allah ya kara mata yarda, ta yi kwalliya. A ɗabi'ar sallallahu alaihi wasallam, idan sallar la'asar yana shigowa gida, kowace zai zagaye ɗakinta, ya gaishe ta, ya tattauna da ita, ya ji miye matsala. To matan suna tsakar gidan ana zaune ana fira, sai Zainab ta shiga cikin gida, ta yi ado, ta yi kwalliya. Kuma ta san annabin Allah yana son kwalliya. Kai ba annabi ba, duk namijin duniya na son mata dinga kwalliya. Amma in ka kuskure, wallahi shi yasa duk wanda zai arme yanzu, ina ba ku shawara matasa, kun ga yaran ga 'yan demil yanzu, yara yanzu 'yan demil, ku ja wani ce yara 'yan demil aran, in ba mutum ya gama da kiyamun din kai har da kiyamun da hayar ka gama da shi dan ne ka samu dacewa. Saboda wallahi alazim, in ba Allah ya taimake ka ba ko, to na race da Allah kara cikin wahala. Da ka ku ji matsalolin su. Matsala ta farin, ga dan karin uban kazanta. Wannan akidi ne, 'yan demil an sheda su da kazanta, musamman ma in kai rashin sa'a tana boko ko tana aiki, sai a yi kwana 3 ba a share daki ba. Kwanoni kwanoni har na shekaran jiya ba a wanke ba, suna nan aji. Wallahi kakanninmu da uwaye ana cin abinci suke wanke kwanonin, ba ka ba ne. Mu yanzu matan yanzu kazanta. Abu na biyu kuma ga su ɗan karin uban tahiya kama bakalle ka ƴan adaidaita sun ce musu ga huri. Ka san shine duk da ka sai ka ga shi ko? To sun ce mu mata ga huri, sun yi ƴan adaidaita yawo. Abu na uku kuma ga ɗan karin uban shan mai. Kusa shan mai akwai caji, akwai ƙoƙarin amsa kuɗi ana zubawa a dashi. Shi ana komi ba a ba su mace tana wasa da komi a duniya, musamman irin namu na nattawa, suna wasa da komi, ba su wasa da kuɗin adashi. Ka fa akwai wani fa ma'aran ba tashi ta bar gidan miji, ta kwana 3 gidansu, ta yi hushi da mijin da aka maido ta, sai ɗauki ɗari ya bata, ce na shekaran jiya kwana 3 baya ba. Ita ta riga ta yi nisahi da su, eh, ta riga ta gare. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce wal banin, da kuma ayya. Allah ya sanya mana son idiya. Kalmar wal banin, al banin jam'i ne na al ibn. Al ibn ana nihin da kuma namiji. To kuma son diya wani lokaci yana kaso, ya danganta da ba guda biyu. Akwai masu son diya littafakhur wa zina, saboda alfahari da kuma kawa, ce aini iyara ban ma san adadin su ba. A sa ko da yana jin daɗin wannan, ya ce ai ban san adadin su ba. Ai mu za a gwada wa, ai ni duk tawa dan ai ko ina ina da dangi, ina da ko ina, kowace unguwa akwai ɗana a ciki. Kaga wannan ya zama to littafakhur, dan alfahari ne. Ana alfahari da su ke da a nan ko. To wannan shine Allah yake cewa wal banina, Allah ya an sai an ƙawata musu son iya dan alfahari. To kuma lokacin zai zama to a'a, mutum yana son iya ne ba dan wannan ba, Sai dan ya ƙara wa al'umma yawa, sannan kuma ya ƙara wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dangantaka ta yawaita. Tunda inda ba a aihuwa ba aihuwarka. Kuma kaga ai yanzu abin da Turawa suke ta faɗa akai dare da rana a ko da yaushe shine ya za a yi a rage yawan mutanen Afirka. Kullun cikin tunani suke, kullun cikin lissafi suke, kullun ana nan ana ta ababe ya za a yi a kawo a rage yawan haihuwa a cikin mutane. Suka cewa a Afirka ce ta kai ba Afirka ce ta kai mace za ta iya haihuwar ɗa guda bakwai. Su a wannan kamar ya wuce ƙa'ida, agun su ya wuce ƙa'ida. Da yake su sakarkaru ne ba su aikin suke yi ba. Yo China ma da ta ce da aihuwan daga baya suka ce ta ba da dama, sai ta kafa yanzu in ka haihu a China to gwamnati za ta ɗauki shan jikin ɗanka. Akwai wata ƙasa a duniya a shekarun baya, shekara 4 suka wuce, mata suka fito suna gori, suna zanga-zanga a bar maza a ciki, babu maza, duk sun mutu, babu maza sai matan. To kaga iya abun ƙauna ne, sannan kuma a yawaita al'umma abu ne wanda wasu musulunci yana son sa kuma yana maraba da wannan abun. Shi yasa annabin Allah annabi Muhammad ya ce tazawwajul wadudal waluda, in za ku aure jama'a, ku aure mata da suka kware a iya soyayya. Ko iya soyayya akwai, kasan akwai yaran yanzu aran wanda bai aure ba, in ka tambaye shi me soyayya sai ta kawai wai a ce maka "I love you" shine soyayya. Ba shi ba ne soyayya, ba shi ba ne soyayya. Annabi ce ku kware, ku aure matar suka kware, kwararru a ɓangaren soyayya, sannan kuma alwalud, masu yawaita haihuwa. An tambaye malamai wani ake ni da mace mai yawan haihuwa, suka ce ta ce duk matar da a shekara za ta haihu so ɗaya. Eh, duk matar da a shekara za ta haihu so ɗaya, to ana ina da a cikin alwalud. To me da bisa annabi ce fa inni mukathiru bikum al-umama yawm al-qiyama, ne zan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin alkiyama. Eh, amma fa ba aihuwar ba, in ka san zaka iya tarbiyyantarwa, idan tafi aihuwar wuya. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Sannan kuma abu ne wanda mutane suna ƙaunar su iya aya. Kaji abin da Allah yake faɗa a Nahl, Allah yake cewa wa yaj'alu lillahi banat subhana wa lahum ma yashtahun. Wa yaj'aluna lillahi banat, suna dangana ƴaƴa mata wa Allah. Sai Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbata wa Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ce wa lahum ma yashtahun, kuma su riƙe ƴaƴa maza, sun fi son ƴaƴa maza akan iya mata. Kaga me yasa dan mutum ke son iya ɗan shi? A kaida ta rayuwa, ɗabi'a na turare da Allah ya ce mutum, duk mutum namiji galibin maza sun fi son iya maza, wani saboda ya wanke masa shago, ko ya dan kula masa dukiya, wani da saboda tafiya kasuwar ƙauye, wani kaza da kaza da makamantan su, wani ko kuma dan ya je gona, wani kuma dan ya rafla saki shi a kujerarsa ta go aiki da makamantan wannan. Su kuma mata sun fi son su ayi diya mace, saboda dai in za a ta yi biki dai a yi mata afuro, a sa mata gashi, a daure mata kai, a nan jayo ta, ana tafi ana fasfasa mu hanya. Eh, sun fi son wannan. To amma a ɗabi'a ne mutane sun fi son iya maza. Ai ko matan ma, amma akwai matan da su kuma sun fi son iya maza. Ai aram akwai matan da musamman matan masu kuɗi. Eh, matan masu kuɗi su sun fi son iya maza, saboda su sun fi so kaga in ka mutu kai lizzakari misal hadhil unthayayn. Ai ka lura, wani malaka ce mana in ka tsaya ka aje hankalinka da kyau, ya ce idan ka gana sa tazara aihuwa to gidan talaka ne, amma gidan mai kuɗi ba a ta sa tazara aihuwa. Eh, ba wani tazara aihuwa. Kuma galiba in ka tsaya ka lura sai illa qalilan minhum. Allah ya samu wani lafiya. To Allah ya ce wal bani, sai Allah subhanahu wataala ya kawo ƴaƴa a matsayina na biyu. Diya ba wanda baya son ƴaƴa, ba wani mutum da yake lafiyayye wanda baya son diya. Shi ya sanya in Allah ya hana mutum ƴaƴa kaga ya shiga nan, ya shiga can, ya shiga cikin damuwa, kaga mutum ya kasa walwala. Akwai wata ɗabi'a da waɗanda ba sa da ƴaƴa, idan mutum ya kai wasu shekaru kuma bai haihu ba, to sai a waye gari kuma yana tsanan yaran. Idan mutum ya ɗauki shekaru bai da ƴaƴa, in ka tsaya ka aji a ɗabi'arsa, to kuma yara haushi za su dinga basa. Ko ba za ka dibi mutum da ka sani wanda baya da ɗiya, galiban mafiya yawansu in mutum ya kai wasu shekarun da bai da ɗiya, to.
To iya haushi suke bashi a rayuwa. Yayi yayi annabawan Allah da kansu suna neman ƴaƴa. Ga Annabi Ibrahim yayi addu'a yake cewa rabbi habli minas salihin, ya Allah ka bani kyauta daga mutanen kirki, in ka ba tashi bani Allah ka bani mutumin kirki. Annabin Allah ne ke roƙon Allah in Allah ya tashi bashi ƴaƴa, Ubangi subhanahu wataala ya bashi mutanen kirki. Ga Annabi Zakariya ya ce rabbi la tazarni farda wa anta khairul warithin, ya Allah kakkabar ni ni kadai haka, Allah kai ne fiye yau da kake gadarwa. To ba laifi mutun ya so ƴaƴa, sai dai ka sani ba Allah yana cewa innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Sai dai dukiya da ƴaƴa Allah ya ce fitina ce, iya da ka gani da duki da kuɗi Allah ya ce fitina ce. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alwalad thamaratul qalb, ya ce ƴaƴa su ne wato tsirrai na zuciya, sanya idanu ne wa mutum. Ka zo cikin gida malam akwai daɗi, kana shigowa a tarbe ka baba baba, wallahi al'adun akwai daɗi, akwai daɗi ƙwarai da gaske. Sai ce wa innahu mujnibatun mubkhilatun muhzinatun. Mutum zai iya yanke zumunta da komai saboda ƴaƴansa. Mutum zai iya zamantowa marewaci yake balawa saboda yaran. Mutum zai iya ɓata rai saboda an taɓa masa ƴaƴa. Jama'a mun fahimta? To Allah ya sanya son ƴaƴa wa mutane, kuma ba illa ba ne in dai za ka yi ne da mi dan ka ƙara wa al'ummar manzon Allah yawa ta hanyar in ka haihu kullu tarbiyyarsu. Sai Allah ya ce wal qanatiril muqantara, da kuma al qanatir dukiya, al muqantara wadda ake abun tarawa mai yawa. Al qanatir dukiya ne wadda ta ake take linkawa. Allah ya sanya son kuɗi wa mutane. Malami suka ce idan kaga mutum ya ce wani kana da son abu guda biyu, to ya rena ka ne. Idan mutum ya ce maka wani kana son abu guda biyu, rena ka ne yayi. In ka ji wani an ce maka wani kana da son kuɗi, to an rena ka ne. Akwai wanda bai son kuɗi? Bal ma idan mutum ya samu kuɗin ya fi kowa son kuɗi. Su waɗa bi'a ta kuɗi in ga same su kafi kowa son su. Abu na biyu, idan aka ce wani yana da son mata, an rena ka ne. Ba wanda bai son mata ko? Idan wanda bai so sai sako ta gidansa. Sai ya sako ta gidansa ba. Sai ya sako ta gidansa. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya ce wal qanatir al muqantara. Haka son dukiya, mutane suna son dukiya ta hanya guda biyu. Wasu suna son dukiya ne dan alfahari. Dan alfahari da kuma girman kai, a mutun ya nuna shi ya isa da takama da nuna isa wa talakawa. To wannan abun zargi ne a musulunci. Bayan shi ba ne aka ce wa Qaruna, mutanen Qaruna suka yi masa wa'azi. Allah ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. In dai ka samu kuɗi ne ka nuna kai ba kowa ba ne, ka san fa akwai wanda tsananin ya samu kuɗi to wallahi kai so talakawa bai karɓa. In zai biya da mota sai ga ya dora salula, wai waya yake yi, bai ma son ya gaida ku. To irin wannan abun zargi ne a musulunci, kuma mutum bai karewa da duniya lafiya. To kuma wani lokacin mutum yana son kuɗi ne saboda irin ayyukan alkhairi, kaga ana wani ya gina makaranta, masallaci, ya tura ɗaliban ilimi sun tafi karatu. Ka san fa akwai abin da masu kuɗin mu har yau ba su yi wayo a kansa ba, shine ɗaukar ɗawainiyar ɗalibai su je su yi karatu. Ina mai rantse muku da Allah, ka ɗauki ɗalibi ɗaya ka tura sai ya je ya yi karatu, na rantse maka da Allah ya fi da masallaci 100. Me ya amfanin a tara masallata ba su iya sallah ba? Eh, me ya amfanin a zo masallaci yanzu yana da wuya, ban san wani masallaci ba a garin nan da zaka leka ka gana sallah da manzon Allah yake sallah. Me matsalar? Karancin malamai masu ilmantar da mutane wannan abu. Da karan dokar yau su aka tura su gaje suka yi karatu, in aka zauna da aka sa littafin ana yi sannu sannu za ga za a gyara da ikon Allah. Allah ya samu wani lafiya. To don haka wasu suna son dukiya ne don irin wannan aikin alkhairi da kuma sada zumunta dange. Kaga akwai wanda wallahi danginsa suna jin daɗin sa.
In aka yi abu zaka ga masha Allah, shi kadai na ka tashi gudun wato an ƙare. To kuma akwai su suna nan kamkam, su ba su wasa da dala. Irin wa'annan ɗiyan bana an magani su, kana mutuwa wallahi ba a bari a ƙare uku. Kana mutuwa da zai ta hanyar wancan gidan wallahi. Ka ina ma na auren mata uba da wani ma tun daga can wallahi mata ka zai aure. Ɗanka ne kuma. Saboda ka guda ka guwa masa bakin ciki a duniya, ka tara bai more ba. Ina lai kana da kuɗi ɗanka ya ji daɗi. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Ba lai kuma mutun ya more duniyar nan fa. Kai fa duk abin da ka samu fa nan ne ake nema, nan ake kashewa a rama. Nan ake tara su, nan ake barin su. Da ka kawai ka more kayan ka kawai. Allah ya samu wani lafiya. To irin wannan kuɗi idan zaka nemi kuɗi dan ka taimaka wa bayin Allah abu ne wanda ana son sa. Bal ma musulunci ya yi kira zuwa ga wannan, kuma ya kwadaitar da mutane zuwa ga wannan. Wal qanatir al muqantara min al dhahabi wal fidda, na daga azurfa da zinariya. Kuma ɗabi'a ce son kuɗi wa ɗan annabi Adam, domin Allah yake cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan annabi Adam game da son kuɗi Allah ya ce akwai shi da mabukacin suwa. Mutum game da kuɗi to bakin rai ne. A wani wurin Allah yake cewa wa ta'kuluna turatha akalan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kuna son kuɗi irin na atara. Allah ya rufa mana asiri. To sai Allah yake cewa wal qanatiril muqaddara. Annabin Allah annabi Muhammad ya ce law kana li ibn adam wadiyan min malin labtagha thalisan wala yamla'u jawfa ibn adam illa turab. Da a ce mutum yana da kware na azurfa, kware guda biyu na azurfa, da yayi burin ina ma a ce yana da na uku. Sai annabin Allah ya ce ba abin da ke cika zuciyar dan annabi Adam sai ƙasa. Idan ka da miliyan 1, kullum burin ka shi ya za ta zama miliyan 2, in ta zama miliyan 2 ya za ta koma miliyan 4, in ta zama 4 ya za ta koma 8, in ta zama 8 ya za ta zama ta 16. Kullum ya za a yi ta ƙaru kake yi, ba ka wadatuwa. Ba a taɓa abu guda uku ba a wadatuwa da su a duniya. Ba wanda ka taɓa jin ya ce shi abu guda uku sun ishe shi a duniya. In kuma akwai ka gaya min. Da ilimi, da kuɗi, da lafiya. Baka taɓa jin wani mutum ya ce wallahi ni dai lafiya ta min yawa. Babu shi. Eh, babu shi. Kuma baka taɓa jin cewa ni wallahi kuɗi sun min yawa. Ni ka taɓa yanzu dole suka fi kowa sauko daga masu kuɗin garin gare ba su yi kowa sauko. Ba ga ba ne. In ka samu ba a kwana, ba a kwana. Kai kuma dama ai ba a tarawa, ba a tara kuɗi ta hanyar kwana, malan tashi ake, jajircewa ake. Haka kuma duk wanda ya san abin da ake cewa karatu, bai taɓa cewa karatu ya ishe ni ba. Ba taɓa jin mutum ya ce ni na kai yanzu na kai muntaha, ba a kai muntaha a karatu. Ke ka san abin da zaka sani ne kamar wasu abubuwan kawai sai ka mutu baka san su ba wallahi. Wasu abubuwan sai ka mutu baka san su ba. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce wal khailil musawwama, da kuma watan dawaki na alfarma, dawaki wanda ake shiryawa. Wasu kace ai khailul musawwama su ne dawaki irin na tafiya, irin wanda ake tafiya fareti da su. Kasan doki a da ba ƙaramin arziki ba ne, abu ne wanda mutanen da suna alfahari da shi, suna kuma ƙaunarsa saboda ana ababuwa da dama da shi. Ba gashi ba annabi Suleiman yake aka ya sa aka fido musu dawaki ana fareti, da ya ga har lokacin sallah wuce yayi bai ba, ya ce rudduha alayya ko kawai duka ya sassare su. To dawaki, doki abu ne wanda yana da cikin abin da yana da kawa. To yanzu kuma an wuce duniyar doki, muna lokacin duniyar mai taya huɗu ce yanzu ake. Duniyar mai taya huɗu. Yanzu duk wanda ke da sabon mashin fa burin sai ya samu dai mai taya sai gyara dai, a ce shi ma ya daga gilasi. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce wal khailul musawwama. Dawaki mutane na sayan dawaki ne saboda abu guda uku. Wasu na yi ne dan in za a ce jihadi, to wannan suna samun lada game da aji dawakin da suke yi. Wasu kuma suna yi ne dan alfahari, dan dai alfahari. Wasu kuma suna yi a dan dai kiwo shawar abin yana birge su. To na ƙarshe, na farko da na ƙarshe ba sa da illa. Na biyun na ƙarshe, na tsakiyar dan alfahari shine musiba. In zaka sai mota dan dai a ce kai ne, to wannan wata musiba ce, wata jarrabawa ce Allah ya jarrabe ka a wannan ɓangaren. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah yake cewa wal an'ami wal harth, da kuma dabbobi. Ana nufin dabbobin gida irin su shanu da tumaki da awaki. Abu ne wanda mutane suna, Allah ya sanya wa mutane su.
Son su mutum ya tara dawaki, abin nan, shanu da raƙuma da awaki da bisa tumaki, abu ne wanda akwai shawa ka garke, masha Allah, gashi nan. Wal an'am wal harth, da kuma kayan noma, abin da ake nomawa, abin da yake na noma ne wanda ake nomawa, irin su alkama, irin su rezan, kaga abun akwai shawa. To sai Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya, zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan duka ba da Allah ya ambata wani dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan gaba ɗayan da Allah ya ambata, da matan da 'ya'ya da kuɗi da dawakin da dabbobin da kuma kayan noman gaba ɗaya, Allah ce wani ɗan daɗi ne. Kaji an ce almata, to abin da zaka ɗan more sai ya wuce, shikenan kawai. Abin da zaka ɗan riƙe ka ɗan ji daɗin shi wani lokaci, a kwana a tashi zai bashi maka. Allah ce wannan abu ne wanda suna ƙarewa. Duk kyawun matarka, in ta fi kowace mace kyawu a duniya, in ka bata shekara 20 kuna tare, wallahi sai ga wannan kyawun ya rage. Ba ga ba ne? Eh, duk kyawanta, duk kyawanta, da fa ba ruwanta, zaka ga da fatar ta masha Allah kamar ban zomo, lafiya lafiya, amma ana shekaru sai kuma gashi nan yanzu hurin ya dan zurmuke kuma ya dan tamuki, sai a shafa mun kuma hurin bai tsayuwa, ta ƙare nata lokacin. Diya da kake da diyan da gwace ce, to ko ka mutu ne ka bar su, kuma su mutu su barka ne a rayuwa. Haka dukiyar ma, ko ta ƙare ta barka, kuma kai ka ƙare ka bar ita wannan dukiyar. Haka dawaki, motoci da zaka saya, diya da ka sayi mota ana shekara 5, wallahi sai ka ta hita. Duk motar da zaka saya ana shekara 5, to zaka ga akwai wannan motar da tafi wannan motar. To kuma sai Allah yake cewa wannan ne dan jin daɗi na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawar makoma tana wajen Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana gida mafi dawwama inda ake komawa a more jin daɗin da bai yankewa gaba ɗaya shine wajen Allah subhanahu wataala, yana wajen Allah, shi ta aljanna. Jama'a, mun bace karatun gidan da za a koma wanda jin daɗin bai yankewa, baya in yanke kawaye gari cikin aljanna ya ƙare, babu shi, ba wani abu da ke ƙarewa cikin aljanna. Duk abin da Allah ya tanada wa bayinsa nagartattu, to wannan abun ilal abadil abadin ne, har abada kenan. Amma duk abin da za a baka nan duniya, in kuɗi ne aka baka ba, sai an kai lokacin da ba sa da amfani gare ka wallahi. Saboda ga rashin lafiya Allah ya jarrabe ka, sai Allah ya haɗa maka rashin lafiya kala 15 wallahi. Ka ta fama, ka tai Maroc ka dawo, ka tai Tunisia ka dawo, ka tai Misra ka dawo, ka tai, sai kana ta tahiya kana dawo, kana ta marayu wannan kuɗin su wallahi. Kuma dai ƙarshen lafiyar ba samu ta za a yi ba, saboda daman Allah bai sanya wa ma ja'alna li ahadin min qablika al-khuld ba, ba a dawama a duniyar, ba a tabbatuwa. In kuma diyan ne ka cika son su, sai Allah ya jarrabe su zama to fitina gare ka. Sai ka tara su zo su buge manga za su kwashi, kuma ba abin da ka iya yi wallahi. Haka za ka hakura a hankali a hankali. Ka sa yaro lakwal ta fita hankali, ka sa shi yayi kaza yayi kaza yayi kaza, sai ya girma sai bai gane kamata sai ya sani wallahi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu wani lafiya. Haka Allah ce kyakkyawan makoma na wajen Allah subhanahu wataala, kuma na fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu haɗu da wannan al'amarin. Anan ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa mun to gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu wani lafiya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.